Ba wai ka haifi yaro ba, ka kula da yaro. Domin in yaro nan ka haife shi nan bai mallaki kanshi, bai yi aikin hankali ba, duk wahala kake yi.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da za mu tattauna da honorable member, wato ɗan majalisa daga majalisar dokoki ta jihar Adamawa, wato Honorable PM Makondo, ɗan majalisa ne mai wakiltar mazaɓar Numan a majalisar jiha. Honorable, barka da shigowa.
Na gode.
Honorable, ga ka a wannan jiha ta Gombe. Menene makasudin zuwanka?
To, makasudin zuwa na, ina zaman zama na muka samu rahoto akan yaranmu guda biyar 'yan mata, wanda a hanyar zuwansu Gombe, sun shigo Gombe za su wuce Lagos, daga Lagos za su tafi Ghana. To sai Allah bai yi ba, ta hanyar jami'an tsaro da mutanen hukuman safaran
Hukumar yaƙi da safara.
Yaƙi da safaran bil'adama suka kama su. To bayan bincike da aka bincika, sai aka tarar lalle su daga Adamawa ne, Adamawa ma a Numan.
Karamar hukumar ka.
Eh, wanda kuma karamar hukuma na ne. So da na ji labari, gaskiya hankali na ya tashi ƙwarai. Na ce ma na je gwamna baya nan, sai na samu shi ita deputy gwamna, na briefing, na ce to ga rahoton da na samu, na so in gudu in je in ji, domin ni shugaba ne. Idan abu haka yake faru, dole ne mu tare shi. Idan ba mu tare shi ba, mu ma gobe ba za mu samu tsira ba. So da na zo kuma na zo na samu labarin a nan, to sai mu ce barka. Zan amfani da kyakkyawan zarafin nan in gode ma shi mai girma shi kwamandan na wannan hukuma, wanda shi Aminu Muhammad Shira.
Shira.
Gaskiya ya yi namijin ƙoƙari. An kuma based on yadda shi ya gabatar mana, ya ce da haɗin gwiwa na mutanen drugs da other relevant authority kamar irin su civil defense.
Sauran jami'an tsaro.
So gaskiya sai in gode musu na mijin ƙoƙarin da suka yi domin sun kama wa'annan yara, kuma bincike ya tafi daidai a kansu. To da na zo na samu sun rehabilitate nasu da sun musu gargaɗi. And kuma gaskiya ba su yi complain na abinci ba, suna ci suna sha.
An dai ba su kulawa.
An ba su kulawa sosai. So bayan wannan zan gode ma shi mai girma gwamnan Gombe, domin shi ma ya sa hannu a ciki, kuma shi ya ba da approval cewa a ba mu su su koma Adamawa. So na cika kuma sharuɗan ɗaukansu, wanda duk form da ya kamata a cika na cika. Akwai wanda kuma in mun je za mu ba ma iyayensu, akwai inda wancan ma za su cika kuma za mu dawo musu da su. Kamin mu je wancan, ko su ba su naɗa ni ba, na naɗa kaina, ni ma ambassador ne na stopping child trafficking. Domin yanzu ni ma mun fara aiki da su gada-gadan.
Kai ma za ka ba da yaƙi da safarar bil'adama.
A zan ba da so Na gaya mishi, na ce ni zan sacrificing aiki na da wani lokaci a ciki domin in ringa bi ina monitoring nasu, tabbatar cewa suna wurin iyaye.
Honorable PM Makondo, ba kasafai aka cika ganin 'yan siyasa irin ka wanda har ya kai matsayin dan majalisar jiha a ce irin wannan abu ya taso, ya tashi takanas ya bar duk abin da yake ya zo da kanshi. Sau taro su dai ga sun tura wakilai. Kai me ja hankalinka kai haka?
Eh to, ai 'yan majalisan daban-daban ne.
'Yan majalisan daban-daban ne ai. In kana so ka ji labarin Makondo, ka ji Adamawa. Ai ba kwatan shi, ai ba kwatan shi, bai haɗu ba ma. Amma na baka assignment, ko waye ne, in dai dan siyasa ne, ka buga mishi waya ka ce, "Ni kam ku a Adamawa akwai wani mai suna Makondo, daga ina ne?" Ya zai ce zai ba zai ce maka ai wannan dan majalisa daban ne.
Na'am. To, abin da ya bada mamaki shine karamar hukumar ka ta Numan. Karamar hukuma ce da ta zama kwando kuma tattarar da take samar da abinci daga jihohi daban-daban, ana yin zuwa neman abinci wannan wuri. Sai ga shi kuma daga cikin karamar hukumar taka an samu wasu kuma suna ƙoƙarin su ma tsallaka Najeriya kuma su tafi harka da yake kaman badala ko karuwanci ko wani abu. A iya cewa kenan akwai ko gazawa ne daga wajen gwamnati wajen ƙarfafa?
Babu, ba gazawa. Allah sure, ko dan da yanzu ka haife shi ma sai ka saya sosai fa. Shugabanci yana da wuya. Ba wani gazawa. Ka san akwai abun da su Turawa suke ce adolescent age. Idan kana wurin kanka yana kaman akwalanki, ka saba ga akwalan keke wanda kanshi bai doru ba, yana tafiya yana kaɗawa to haka kanka yana. Ka san a lokacin ko ubanka ne in ya baka shawara, kai kana ga kamar takura ne. Sai in ka kai wani wuri ka fara mallaki hankalinka, kamin ka san cewa ashe ubanka son ka yake hana ka wani abu. So sunan shi yasa kullum muna ƙoƙari mu abokanin nan da schoolmates nan, su ne ake samun irin wayannan abubuwa cikin su. So idan yaro bai mallaki hankalin shi ba, a lokacin ne task na baba ko mama ya kula da yaro sosai, domin in aka ja ka samu su wani magana, za su ga kaman ga kuɗi a waje, sun zo suna kwana da yunwa, Suna ta wahala.
Suna shan wahala.
So su yanzu bari su yi ta kansu. Abin da yake kawo irin wannan abun kenan. Su kuma ba za su san akwai doka akan wannan abun ba, ba za su san implication na yin shi ba, ba za su san za su ɗebo cuta ba, ba za su san akwai mutuwa. Duk wannan baya cikin lissafin su.
Kuɗin kawai suke
A samu kuɗi. In sun je sun samu kuɗi, sun zo su zama daban. Su zo, "A'a, yadin kin nan nawa kin saya? A'a, takalmin kin nan ina kin samu? A'a, kina ana bobos." Gobe sai ka ji mutum ba lafiya. Gata sai ka ji saurayinta da ya ma yana abuna shi ma ya harde. Sai ka ji wani man da yake zuwa ɓoye ma ya harde. Kamin ka hankara, goma sun hallaka.
Ya shafi mutane da
So a lokacin nan shine worst period na riƙe yaro. So iyaye, ba wai ka haifi yaro kawai ba, ba wai ka haifi yaro ba, ka kula da yaro. Domin in yaro nan ka haife shi nan bai mallaki kanshi, bai yi aikin hankali ba, duk wahala kake yi.
Na'am. To Honorable PM Makondo, abu na kusa da na ƙarshe. Ganin cewa an bayyana jihar kan ta Adamawa a matsayin jihar da take da sauƙi ko aka fiye samun wannan safarar bil'adama, haɗa ma da jihar Gombe na daga ciki. A matsayinka na memba ɗan majalisa, wani ƙoƙari za ku yi wajen ganin cewa kun kai ƙuduri gaban majalisa domin ɗaukan mataki, musamman ma ganin albarkatun da ake da shi a wannan yanki na noma da sauransu, wajen gwamnatocin nan da suke taro wata-wata ko watanni uku uku duka shiyar arewa maso gabas, da su ɗauki wani matakai da za a samu kamfanoni ko bunƙasar masana'antu a yankin arewa maso gabas?
To gaskiya babban aiki ne wanda kuma kamar yadda shi mai girma Aminu Shira sun yi collaborating da wayansu, mu ma we need collaboration, domin in kana so ka yi so dole a haɗa hannu. Amma ni yanzu zan je in kai wa shi mai girma gwamna, in bashi nawa shawara. Ka san ni nawa shawara ne, in bashi nawa shawara ga abun da za mu yi mu kawo cin gaba. Kamar yadda na gaya maka a farko, gaskiya na samu wannan labari da tashin hankali, kuma ban ji daɗin shi ba, domin for the first time na samu wannan labari. Amma kuma na zo na based on the report da nake ji, an ce ma wayansu sun tafi ma, wannan shine kusan na uku ne yanzu aka kama, na biyu yanzu, first and second sun riga sun tafi. Amma kuma na gode an riga an tura a kamo su, a dawo da su, domin su ma a zuwa sa su a hanya. So dole ne idan ka ga abu yana zuwa, dole ka nemi, in har kana so ka yi shugabanci mai kyau kenan fa, ka nemi hanya So za mu nemi hanya da mai girma gwamna da other collaborations, mu nemi inda za mu yi mu stopping wannan abun. In Allah ya yarda, muka wannan abun ba za sake mu ji shi daga gefen Numan ba, ya zama tarihi. In dai muna nan za mu sa hankali akan wannan abun, za mu tabbatar cewa ya zama tarihi.
Na'am, to a matsayinka na ɗan siyasa, ba zan barka ba sai ka ɗan mana kalamai na siyasa ko da ɗaya ne zuwa biyu. Gashi ana fuskantar zaɓe ko zaɓuɓɓuka na shekarar 2027 da ke tafe, amma ana ta ganin gwamnoni suna canza sauya sheka daga wannan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya. A matsayinka na ɗan siyasa, me ake hange da siyasa zaɓen shekarar 2027 ne, menene zai iya kasancewa?
Gaskiya idan ka ga abu yana motsi a daji, to yana neman hanya ne. So duk wani wanda kake ga yana canja sheka, yana wani jujjuya, na duka hanya kowa yake nema.
Wato mafita ake nema.
Mafita, mafita ne. Yau bari in gaya maka, a siyasa ka san kowa ya san area of strength nashi da area of weakness nashi, ya san inda karfinsa da inda gazawansa.
Karfinsa,
In ya san cewa in yau nan muna takara da kai, na san cewa kafi ni ƙarfi, kafi ni capacity, kafi ni makaranta, kafi ni komai, ni yanzu zan gudu. In ni Krista ne, kai musulmi ne, zan je samu yan uwa na Krista sai in ce, to wannan fa sun je sun kawo mini wani wanda dama ma baya da capacity, amma wai don ni Krista ana nema a taka hakina. Wannan suna so su kawo mana magana addini ko kuma kabilanci ko ɓangaranci, sai a shigo. Ya gaza ne fa, amma zai nemi yanzu yana neman abokanai fada. So shi yasa kake ga wayansu suna haka dama, wayansu suna hagu. Kowa in ya je zo na in ya ga zaman bai yi mishi ba, zai ji kai Eh, zai sake haka kuma in ya duba, in ya ga zaman bai yi mishi ba.
Me mafita?
So kowa yana neman inda zai samu daidai da shi.
Na'am. To a ƙarshe, me kiran ka ga waɗannan ɓangarori duka biyu, musulmai da kirista da ma wanda ba su da addini, tun da yanzu an farga an gane cewa da yawa daga cikin 'yan siyasa masu irin wannan ɗabi'ar bukatan su su haddasa husuma ne saboda wani ci gaban su, ba wai don ci gaban al'umma ba. Me kiran ka ga al'umma da su fahimci haka?
Ai shi yasa na ce maka ka buga waya ka tambaya ka ce waye Makondo, za ba ka labari. Ka san wani abu, Hausa suka ce yabon kai jahilci. Amma a duk Adamawa, a duk Adamawa, wannan na faɗa maka, a duk Adamawa babu wanda ya riƙe musulmi da Krista kamar Makondo. Ko wannan kan Allah ne ya bani.
Masha Allah.
Ba ƙarfi na ba, Allah ne ya bani.
Ba bambancin.
Ah, Allah su wannan kam a wuri na kam, ah, wannan ka ya zama tarihi.
Masha Allah.
Ka je ka ga yanda na gyara tafiya, babu magana wai wannan musulmi, babu magana wai wannan krista. Yanzu muna mu za mu gyara mu ne, mu ga me za mu yi mu samu, mu ga me za mu yi mu taimaka wa juna, mu ga me kowa zai samu, ya kan rabon kowa, ga naka da wannan gefe ga nashi, wannan gefe ga nashi. A wannan kuma Makondo ai award kata ni ne na samu award a wuri, ni krista ne, amma musulmi Fitiyanu Islam sun kira ni sun bani award, mutanen Izala sun kira ni sun bani award, mutanen Abuja suna taso su zo su ga waye Makondon nan. So Makondo ya wuce yadda kake daga nan fa. To na zo na karɓa award a Gombe nan.
Masha Allah.
Sabon yanda na riƙe wajawa a wurina a constituency na, Bala Waja ya kira ni ya bani, ni ne tallafin Waja.
Masha Allah, kana da sarauta.
A ba.
Amma dai kai ba bako.
Wannan matuguna na so mutane da yawa suna ta mamaki, sun ce, "Ah, kai ba dan Gombe ba, an kira ka Gombe an jan baka award." Na ce ai ba ku sani ba, shukin da na yi ne suka ji.
Girba.
Ai ni ba na fada, shi yasa na ce kai ka je ka bincika, kai da kanka zaka kawo rahoto.
Masha Allah.
So ba na fada, in na fada kamar na yabi kaina ne.
Masha Allah. A to masu kallo, tattaunawa mu kenan da Honorable PM Makondo, kuma dan majalisa ɗaya tilo kamar da ya ce wanda ya riki wato musulmai da kirista da ma wanda ba su da addini daga suka fito daga wannan mazaɓa tashi ta Numan, wato a jihar Adamawa. Kuma muna fata za ku ci gaba da bibiyan mu, ya Allah wata rana mu ziyarci PM Makondo mu kawo muku labaran da Al'ummar yankinsa za su ce akan shi. Dan kare da muna godiya.
Na gode.
To, masha Allah.
Assalamu alaikum. Yawa.